الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله تعالى فهو المهتد، ومن يضلله فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، وأحسن الهدي هدي نبينا محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka, ‘yan uwa masu girma, ina mana gaisuwa ta addinin Musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da haɗuwa a wannan dare mai albarka, dare na 29 ga watan Jumada al'ula, hijirar fiyayyen halittar Allah Annabi Muhammad daga Makka zuwa Madina shekara 1444, wanda ya dace da 20 da nawa a watan 'yan salari, 23 ko? 23 ga watan Disamba, watan 12 kenan, miladiyar Annabi Isa ɗan Maryama in saha shekara 2222. Bayan wasu 'yan hutu da muka tafi na dole, insha Allah ta'ala za mu ɗaura karatu daga inda muka tsaya. Ba zan iya tunawa ba kai sai, amma dai na san tsakanin ayoyi 60 zuwa 70 ne muka tsaya. Insha Allah ta'ala za mu tashi daga kan aya ta 61. Na fi tsammanin daga nan insha Allah ta'ala za mu tashi daga kan aya ta 61 zuwa abinda Allah Tabaraka wa ta'ala ya kore mana. In ban manta ba dai, kamar mun kai aya ta 63, to za mu tashi daga kan aya ta 61 saboda maganar ya dace da abin da ya gabata. Muna roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala kar ya bar mu da iyawarmu. Allah Tabaraka wa ta'ala ya fahimtar da mu ma'anonin abin da muke karantawa, kuma ya ba mu ikon yin aiki da shi daidai. ‘Yan uwa, kafin nan mu shiga karatu, akwai tsokaci da yawa da ya kamata a ce mun yi saboda tunatar da mutane, ba wai domin kawai a maimaita abin da ya faru ba. Gare mu mu ɗalibai, mun ga abin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya hukunta mana na mu'jizarsa, na mu'jizar wannan addinin nashi, da wanda a shekarun baya ya yi ta zagin mana Annabi sallallahu alaihi wasallam, shine Abdul Jabbar, ɗan gidan Nasiru Kabara, wadda ya yi ta zagin Annabi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallama. Malamai aka yi ca na cikin ƙasa da wajen ƙasa, Daga masu addu'o'i, masu la'anta, masu goyon baya da masu kushewa, da duk an dai kasanta rikice akan shi kaɗai. To sai Allah Tabaraka wa ta'ala sai ya ƙyale mu don ya ga me mu za mu yi. Allah ya ƙyale mu ya yi shuru. To gashi ana taɓa annabinsa sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, bari mu ga mabiya annabi me za su yi. A waɗancan lokaci gaskiya dukkan wani malami na sunna da kasancewa malami ne da yake da abin cewa, yake da mimbari da kuma yake karatu, sai da ya ja hankalin ɗalibai da suke kusa da shi. Idan kuma malami ne da yake amfani da kafafen sadar da zumunta kamar social media da sauransu, za ka ga a wannan social media ya yi ƙoƙarin ya isar da sako na nuna alhini da bakin ciki akan abin da yake faruwa. To a wannan lokaci gwamnati ba ta riga da ta ɗauki mataki ba har sai da abin ya yi ƙarfi sosai. Aka gaba tabbas za a iya yin yaki ta biyu kamar yaƙin Biyafara kenan, ina fatar mun gane. To za a sake yin second world war a Nigeria saboda wannan abin da Abdul Jabbar yake gabatarwa. To gwamnatin Kano, Allah saka mata da alkhairi, sai ta ɗauki mataki a kai, ta kai kotu. Alkalin kuwa Allah Tabaraka wa ta'ala ya kinsa masa nutsuwa, don gaskiya ni a iya bibiya na al'amura na yau da gobe, na yau da kullum, ban ga alkali mai ƙoƙari da haƙuri da kau da kai akan lamura irin wannan alkalin ba. Kuma kaga ɗan jihar mu, Allah ta'ala ya saka wannan jihar da alkhairi. E tun da aka samu wanda ya kwato wa annabi yancinsa daga wannan jihar, ai abun alfahari ne a gare mu. So wannan alkalin duk abun da za a yi a fusatar da shi daga farko wannan kes ɗin zuwa ranar da aka yanke wannan kes ɗin an yi, amma bai fusata ba. Kuma duk abun da za a ɗauke shi a matsayin cewa alkalin ya yi son zuciya a cikin alkalin, sai da ya ƙoƙari ya fita daga wannan abu. Ya yi amfani da shari'a ta addini, don dama shari'ar addini duk wanda ya zagi annabi, ya tuba ko bai tuba ba, hukuncinsa kisa ne. To kuma hukuncin kisan aka yi masa. Kisa kuwa a shari'a an ba wa alkali ya duba ta wani hanyar zai kashe wanda ya zagi annabi, ta hanyar da idan ya kashe shi zai sa tsoro a zuciyar wanda za su sake zagin annabi a nan gaba. Idan takobi za a sa a girbe kansa, shi zai fi tsorata al'umma, sai a yi amfani da wannan. Idan kuwa poison za a bashi ya sha, shi zai fi tsorata al'ummar, sai a yi mai. In kuwa za a ɗaure, za a rataye shi ne yadda aka hukunta wannan hukuncin rataya, to shi ma sai a yi mai, saboda a tsoratar da al'umma da suke baya. Saboda annabi jallayi ne wa musulmai wanda babu wanda ya sai ƙetare. A wannan lokaci ga alkalin ya yi amfani da shari'a ta musulunci. Constitutionally ya bi ka'ida ta constitution, ya yi aiki da ka'ida ta constitution na Nigeria. Idan ma 'yan Nigeria suka ce a'a, ba su yarda ba, ai constitution ya karanta ayoyin constitution ne. Ga kuma kara'in. Kara'in shine ya yi amfani da wato hujjoji na zahiri, ya yi amfani kuma da shawarwari na malamai da alkalai da tsoffin ma'aikata. Kaga sai ya haɗa ababen duka da duka, sai ya mai hukunci kuma yadda ta dace da shari'a da kuma zamani.
So muna roƙon Allah Tabaraka wa Ta'ala ya yawaita mana irin wannan alƙali. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya tsare mana ƴaƴayenmu da jikokinmu da zuriyarmu waɗanda za su taso a bayanmu. Allah kar ka jarrabe su da irin akida da ka jarrabe Abdul Jabbar da shi. Abu na biyu, kira zuwa ga matasanmu waɗanda suke addini da zafin kai. ‘Yan uwana matasa, wallahi addinin Musulunci ba addini ba ne da ake yin ta da molon kai. Duk abin da za ka faɗa addini, kafin ka faɗe shi abun dama akwai. In kai ne ka faɗe shi yanzu, to ba sunansa ba addini ba ne. Duk abun da ranka ya raya, matuƙar bai dace da abin da Annabi ya zo da shi ba, ba addini ba ne. Inda duk duniya za su taru su ga abu kaza shi ya fi dacewa, idan Allah bai faɗe shi a Ƙur'ani ba, Annabi bai ambace shi cikin ababe da ya dace ba, abun bai ba addini ba ne har duniya ta nade. Addini shine mai Allah ya ce, mai Annabi ya ce, mai sahabbai suka karanta. Shine malamai ke cewa al-ilmu qala Allahu qala rasuluhu qala sahabatu laysa bitamwihi. Ilimi shine Allah ya ce, Annabi ya ce, sahabbai sun ce. To don haka kar ka shiga cikin wasu matsaloli da malaman ma tsoron shiganta suke yi. Sai ka ga wani ɗan ɗalibi, wani ma bai kai ma a kira shi ɗalibin ba, sai ka ga ya kusa kansa ya fito yana ƙoƙarin ya bayar da fata wanda malami, cikakken malami mujtahidi, wallahi sai ya yi da gaske kafin nan ya bayar da wannan fatawa ne. Amma sai ka ga ɗalibi ɗan ƙarami ya fito ya ce shi ma zai soka bakinsa a cikin matsala da ba tasa ba ce. Yana daga cikin abinda Allah ya jarrabe mu da shi a wannan ƙasa, duk da kasratul qurra, yawan makaranta, yawan hafizan Qur'ani da muke da su, yawan masana Alqur'ani da muke da su, amma za ka iya samun mutum zai iya kuse akan ɓangaren da ba ɓangarensa ba ne. A irin abin da ya shafi shari'a kamar haka, kai ko da kai malami ne, malamin hadisi ne, malamin Ƙur'ani ne, malamin kaza ne, ba za ka sa kanka ba. Akwai malamai da suke da wannan ɓangaren su da ake kiransu fukaha, waɗanda suke malaman shari'a ne, wanda suka karanta shari'a, su ne suke da dama su fara yin magana a irin wannan babu. To yana da kyau a matsayinka da kai ɗalibi, kar ka shiga ka hargitsa wa al'ummar Annabi ƙwaƙwalwa. Sai ka ga wani ya ɗan rubuta layi ɗaya da bai kai biyu ba, sai ya ce to me za ku ce dangane da kaza? Yana buƙatar a yi comment, a yi ta commentary a kan wannan abu, ana ta comment, shi yana ganin kamar ya ci kasuwa, alhali ka faɗi. Duk abin da ka faɗe shi ba da ilimi ba, faɗuwa ne a gare ka. Don haka yana da kyau a dukkan lokaci da wani matsala ko wata matsala ta bullo, mu ɗaliban ilimi mu ja bakunarmu, mu bar malamanmu na sama su yi magana. Idan malaman nan suka ba mu izinin mu faɗi abu, to sun san cewa tabbas wannan matsalan su sun riga da sun wuce shi. Mu ko idan muka faɗe shi, sun san cewa ba za mu faɗi ba a wannan matsala ne. Jama'a, muna ganewa? Wallahi kar ka ɗauki matsalar addini da wasa. Za ka iya ganin wata matsala ce ‘yar kararrama, amma za ka buɗi baki ka faɗi abu a kai, wallahi sai ka faɗi, kuma ka faɗar da mutane. Annabi ya ce yana daga alaman tashin alkiyama za a samu mutane dallu, su ɓata, wa dallu, su ma su ɓatar. To yanzu an samu daga cikin wasu ɗaliban da suke dawar ɗaliban ilimi ne, amma suna dawar cewa wai hukunci da aka yi wa Abdul Jabbar ba daidai ba ne. Shi fa ba lauya ba ne, ba alkali ba ne, Ba kuma ɓangaren shari'a ya karanta ba. Kai mukaddara ma ilimin hadisi kake da shi. A cikin malamai ka dubi taujihat da malamai suke rubutawa a cikin littattafan usulul fiqh da kuma littattafan hadisi, suna cewa ana rinjayar da maganar rawi wanda yake rawi ne kuma fakihi, rawi fakihi akan rawi wanda yake ba fakihi ba. Ma'ana, a cikin ɗaliban hadisi, a cikin ruwat, malaman hadisi, akwai waɗanda su rawaito hadisi damuwarsu haddar hadisi ne tsantsa kawai suke da shi, amma ba su damu da fikihul hadis ba. To irin waɗannan idan aka samu malami da ya damu da riwaya da kuma fikihul hadis, to idan ya yi riwaya aka rinjayar da riwayar wannan rawi da yake hadda yake damuwa da fikihul hadis akan rawi da hadda ne bai damu da fikihul hadis ba. Bari in ba ku misali, tunda mafiya yawar mu ɗaliban ilimi ne a nan. Yahya bin Ma'in, wani lakabin ake masa a ilimin hadisi? Na a kun shu Yahya bin Ma'in, misali yanzu Izzuddin bin Abdussalam, ba ana ce da shi sultanul ulama ba, shugaban malamai. Yahya bin Ma'in kuwa a ɓangaren jarhu wa ta'dil ana ce imamul jarhu wa ta'dil, limamin masana jarhu wa ta'dil. Amma ka dubi Yahya bin Ma'in, malamai suna cewa Yahya bin Ma'in duk da ya san ɓangaren jarhu wa ta'dil da ilal na hadis, amma shi ba fakihi ba ne. Ka dubi masail da yawa da ake ɗaukawa a bijirowa Yahya bin Ma'in, sai ka ga ya ba da fatawa kuma ba daidai ba. Saboda ne? Saboda lam yahtamma bi fiqh hadis, shi ba fakihi ba ne. To ɓangaren shari'a kuma ɓangaren fikihu ne. Jama'a mun gane? Saboda haka wai abin da nake so in kai gare shi, kar mu yi gaggawa a ilimi. Ilimi baya son haka. Duk abin da za ka faɗe shi ka zamanto kana da masaniya cikakke a kai kafin nan ka yi magana a kai. In baka da shi ka ce Allahu wa rasuluhu alam, wallahi ka rufa wa kanka asiri. Ka ce Allahu wa rasuluhu a'lam, wannan ka rufa wa kanka asiri. Amma kana ɗan ƙaramin ɗalibi wadda idan da za a fayyace maka me ma'anar ɗalibtaka ma, kai ba za ka shiga sahun ɗaliban ba, sai dai in ai ma alfarma. Sai ka ga mutum ya hau social media yana rubutu, ya rubuta wasu maganganu waɗanda manyan malamai tsoron fitowa da ita suke yi. To wannan kuskure ne babba. Matsala ta uku, waɗanda suke da'awar cewa Abdul Jabbar kan daidai yake, wallahi muna kiransu da babban murya su gaggauta tuba. Wannan akida ɗin tun shekaru aru-aru, wannan akidan ba ta yi tasiri ba a bayan ƙasa. Saboda me? Saboda cikin akidar akwai cin mutuncin gidar annabta. Kuma wallahi tallahi ba yadda za a yi wanda yake da akida na jin cewa Abubakar Siddiqul Akbar ba sahabin annabi ba ne, a ce akidansa ya kai labari matuƙar da sunar musulunci zai karanta, zai wuya. Wanda yake ganin Usman bin Affan ba sahabin annabi ba ne, wanda yake ga Umar bin Al-Khattab ba sahabin annabi ba ne, wanda yake ga Abu Sufyan sirkin manzon Allah yana ganin ba sahabin annabi ba ne, wanda yake ga Muawiya bin Abi Sufyan ba sahabin annabi ba ne, wanda yake kafurta su Yazid yana ganin Ba sahabin annabi ba ne, wannan da'awar ba za ta taɓa yin tasiri ba. Saboda haka da'awa da za ka iya riƙe ta, ka tabbata a kanta kuma ta yi ta kai ma labari, da'awa ce wadda salafus salih suka yi riko da ita, suka kai labari a kai. Abinda Imamu Malik, Abu Hanifa, Imamu Shafi'i, Imamu Ahmad bin Hanbal suka yi riko da shi, suka kai labari, to irin wannan da'awar ita ce idan kai za ka iya kaiwa labari kuma ka wanye da duniya lafiya, kuma bayan ka mutu ma a yi ta sa maka albarka. Saboda haka ina kirar mu mu dawo kan abin da magabatarmu suka bar mu a kai na alkitabu was sunna ala manhaj salafina salih. Idan muka bi wannan shine mun tsira duniya, kabari da gobe a kiyama. Allah Tabaraka wa ta'ala ya yafe mana kurakurenmu, ya saddada mana kuɗa, wato zambiyarmu, ya kuma ba mu iko yin aiki da abin da yake daidai. Alaramma, za mu tashi akan aya ta 61. Aya ta 61 a cikin sura ta 9, Suratu Tauba.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ومنهم الذين يؤذون النبي ويقولون هو أذن، قل أذن خير لكم يؤمن بالله ويؤمن للمؤمنين ورحمة للذين آمنوا منكم، والذين يؤذون رسول الله لهم عذاب أليم. يحلفون بالله لكم ليرضوكم والله ورسوله أحق أن يرضوه إن كانوا مؤمنين.
Jazakumullahu khaira. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wa minhum, daga cikin munafukai, alladhina yu'dhuna an-nabi, waɗannan da suke cutar da manzon Allah da aibata shi da kuma ɗauko labarai daga cikin laburburansa su kai, suna yayata zantuttuka dangane da Annabi sallallahu ta'ala alaihi wa sallama, wadda Allah Tabaraka wa ta'ala bai yarda ba a kai wannan labarin zuwa ga wani, wadda labari ne kuma ta iya yiwuwa labari ne na karya. Su waɗannan alladhina yu'zuna nabiyya, waɗanda suke cutar da annabi, suke aibata shi, wa yaquluna, suna cewa a lokacin da aka hane su, suna cewa huwa uzun, ai manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama uzun, shi wato kamar kunne ne. Wannan shi ake cewa ijazul lafzi. Ijazul lafzi shine ma'ana a jingina wata sifa ta mutum zuwa ga wani abu wadda ake so a nuna kaiwa makurarsa akan wannan abu. Idan aka ce innahum unuf, innahum unufun, ana nufin ba wai ana nufin masu hanci ba, ana nufin kai su ɗin nan suna sensi, ma'ana mutane ne masu jin kanshi sosai. Ina fatar mun gane. Innahu anfun, ba ana nufin wai hanci hancin da ka sani ba. Da suka ce wa yaquluna huwa uzun, ai manzon Allah uzun ne, kunne ne. Me suke nufi da kunne? Suna nufin Annabi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallama wai mai son jin gulma ne, yana jin gulma kuma yana karɓar gulma. Shine wato yasma'u kila wa kala wa yaqbalu, yana jin kila wa kala kuma yana karɓansa. Shine huwa uzun. Shi annabi ai uzunun ne, kace kai shi fa dan sun kasa kunne ne. Kaga wannan shine cutar da Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallama da munafukai suke yi, wadda wannan maganganu in ba mutane da suke munafukai ba, babu wanda zai iya furta wannan maganar ya jingina shi zuwa ga farin jakadar Allah Annabi Muhammad.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce kul uzunu khairin lakum, ai sauraro shine yafi a gare ku. Yu'minu billahi wa yu'minu lil mu'minin. Yu'minu billahi, wanda ya imani da Allah kuma ya amintu, ya gaskata mummunai. A ce wanda ya imani da Allah ya kuma gaskata mummunai, ya ba ku kunne ku faɗi magana ya saurare ku, ya hukunta muku abin da ya fahimta cikin maganar, wannan shine wa rahmatu, rahama ce lillazina amanu, ga waɗanda suka yi imani, minkum, daga cikin ku. Wallazina yu'zuna Rasulallah, amma waɗanda suke cutar da manzon Allah da maganganu na ɓatanci, lahum azabun, suna da azaba, alimun, mai raɗaɗi a gobe kiyama. Allah ka saba ma daga cikinsu. Wannan ayan, idan ba ku manta ba, mun yi bayani mai tsawo akan wannan aya ne. Saboda haka a wannan aya din ana nuna mana cewa yana daga cikin sifa na manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, idan mutum ya zo gurin annabi, annabi zai saurare shi. Duk abin da za ka faɗa, annabi zai baka kunne ya saurare ka. Idan ya saurare ka, zai ga menene kake da buƙatar ya sanar da kai na addini, sai annabi ya sanar da kai. To su kuwa munafukai, wannan abun yana damunsu. Duk wanda ya zo, annabi sai ya saurare shi, ya ji korafinsa, annabi ya ɗauki mataki akan wannan korafin nasa. To saboda su ɓata annabi a gaban wasu mummunan, su ɓata annabi a gaban wato mutanen duniya, sai suka ce kul huwa uzun, ka ce shi uzun ne. To wannan Allah Tabaraka wa ta'ala sai ya ce to suna da azaba mai raɗaɗi akan wannan abin da suka jingina wa annabi sallallahu alaihi wasallam. Ku duba wannan ayar da kyau. A cikin wannan aya ɗin, sifar ɓatanci da suka yi wa annabi, sun cire annabi daga matsayinsa na annabta zuwa matsayinsa na mai jin gulma, zuwa matsayi na mai jin gulma. Suka ce annabi yana sauraron gulma. Wannan kalmar da suka faɗa, Allah ta'ala sai ya ce lahum azabun alimun, suna da azaba mai raɗaɗi a duniya, ta hanyar idan aka kama su za a musu ukuba, ukuba na wato na wannan magana da suka yi. A gobe kiyama kuwa, idan ba su tuba ba a lokacin da aka musu ukuba a duniya, to a lahira ma za su tashi cikin ukubar Allah subhanahu wata'ala. To sai malamai suka saba, menene ukubar da za a yi wa irin waɗanda suka yi wannan magana ga annabi sallallahu alaihi wasallama, wanda suka yi shagube ga manzon Allah? Wasu malamai suna ganin ukubar da za a musu shine za a musu ukuba ne na wato bulala. Wasu malamai suka ce ina, sun ukubar su ya fi haka. Wannan wadda wannan shine fahimta na Shekul Islam. Kafin shi akwai Qadi Iyad rahmatullahi alaihi, yana ganin hukuncinsu shine kisan kai. Duk wanda ya yi wa annabi ko shagobe ne, hukuncinsa idan an kama shi kashe shi za a yi. Ko shagobe ne, mutum ne ya yi wata kalma ba direct kamar annabi yake nufi ba, amma sai aka ga alamar ya jingina maganar zuwa ga annabi, to hukuncinsa shine za a kashe shi, saboda annabi ya fi ƙarfin wannan matsala ne, annabi ya fi ƙarfin a jingina masa. Kai malamai ma suka ce ba annabi Muhammad ba, duk annabawan Allah idan mutum ya cire su daga daraja da Allah ya ba su, to hukuncinsa babu sai dai a kashe shi. Ku karanta sharha na Aqidatu Tahawiyya na Shu'aib al-Arnaut rahmatullahi alaihi. Ja'd bin Dirham ya kasance mutum ne wanda yake da'awa, yana da'awar cewa Annabi Musa alaihi salam, magana da Allah ya yi magana da Annabi Musa, ya ce a'a, ba magana ba ne taklima. Lam yukallimillahu Musa taklima. Allah bai yi magana da Annabi Musa ba a mushafaha, magana baki da baki, Allah bai yi magana da Annabi Musa. Ya sake cewa walam yattakhizillahu Ibrahima khalila. Allah bai riki Annabi Ibrahim khalili ba badadai, kamar yadda Allah ta'ala ya ce wattakhadha Allahu Ibrahima khalila. Ranar Juma'a, imamin Juma'a da yayi huduba, kuma dama shine alkalin ƙasar, sai ce ayyuhan nas dahu da hayaku, ya ku mutane, ku yi layyarku, taqabbala Allahu dahayaku, Allah ya karɓa muku layyarku, fa inni udhi bi Ja'd bin Dirham fa innahu za'ama anna Allah lam yukallim Allah Musa taklima wa lam yattakhiz Ibrahim khalila. Yace ku yi layya da dabbobinku, Allah ya karɓa muku layyarku. Ni kuwa zan yi layya da Ja'd bin Dirham saboda yayi da'awar Allah bai yi magana da Annabi Musa ba. Kaga ƙoƙarin karyata Alkur'ani yake yi, ƙoƙarin kuma rage darajar Annabi Musa yake yi. Yana so kuma ya kuma faɗa cewa Allah bai riki Annabi Ibrahim ba daɗai ba, don haka yana ƙoƙarin ya naƙasa darajar Annabi Ibrahima, don haka ni zan yi layya da shi, kuma ya tsokai yanka shi. Me ake so a gaya mana nan? Ana so a nuna mana cewa annabawa, duk wanda ya kawo wata kalma ya jingina zuwa ga ba annabi daga cikin annabawa wanda zai nakasta darajar ba annabi, to wannan mutum jininsa ya halatta. Alkalan musulunci idan suka ji shi, aka samu hujja tabbatacce, kuma aka binciki kwakwalwarsa, aka ga cewa lafiyayye ne, ba hauka ba ne ya taba shi, to a wannan lokacin hukuncinsa kisa. Jama'a, da haka ake yi, za a samu ɗa daga cikin ƴaƴaye kamar Abdul Jabbar a ce ya fito ya zagi annabi? Ba za a taɓa samu ba. Ubangiji ta'ala ya kare mu da kariyarsa. Saboda haka irin wannan magana din malamai suka ce idan mutum ya yi, lahum azabun alimun, suna da azaba mai raɗaɗi a duniya ta hanyar a kashe su, a lahira kuwa za su tashi cikin azabar Allah gobe kiyama. Yahlifuna billahi, yahlifuna billahi lakum, su waɗannan munafukan za su rantse muku da Allah, ya ku mummunai, liyurdukum, domin su yardantar da ku, wallahu wa rasuluhu, Allah da manzonsa, a haƙƙu an yurduhu, shine ya cancanta ku yardantar da su, in kanu mu'minina, idan kun kasance mu'minai. To shi yasa Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce kai idan ma kun nemi yardan su, wa in tardahu fa inna Allah la yarda 'anil qawmil fasiqina. In kun nemi yardan su ma, Allah Tabaraka wa ta'ala ba zai taɓa yarda da mutane fasikai ba. Saboda haka duk rantse-rantse da suka rantse muku, Allah ba zai karɓi rantsuwansu ba. Dangane da kira'a a aya ta 61, jumhur na malamai sun karanta alladhina yu'dhuna Rasulallah, yu'zuna an-nabiyya wa yaquluna huwa uzun, uzunu, da wato damma akan zal. Wannan kira'a ce ta jumhur. Nafi ya karanta uznu da wato iskanin zal. Da haka idan ka ji wani ya karanta kul huwa uznu, uznu da yi wa zalun sukun, wannan kira'a ce daga cikin kira'u na malam Nafi'u, Allah ya ji kansa da rahama. Na'am, sai Allah ya ce.
ألم يعلموا أنه من يحادد الله ورسوله فأن له نار جهنم خالدا فيها، ذلك الخزي العظيم. يحذر المنافقون أن تنزل عليهم سورة تنبئهم بما
Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce, alam ya alamu, shin waɗannan munafukan wai ba su sani ba ne, annahu man yuhadidillaha wa rasulahu, duka wanda yayi a yaƙi, yayi fito na fito, yayi gaba da Allah da manzonsa, fa anna lahu nara jahannama, lallai wutar jahannama ta tabbata gare shi, khalidan fiha, kuma zai dawwama a cikinta. Zalikal khizyul azim. A ce wutar jahannama bayan ka rayu kana musulmi ita ce makoma a gare ka, wannan rabo ne. Zalikal khizyu, wannan taɓewa ne, al'azim, kuma taɓewa mai girma. Yahzarul munafiquna, munafikai suna tsoro ne. Kalmar hazar ma'anarsa shine al-khawf. Ay yakhaful munafiquna, munafikai suna tsoro an tunazzala alaihim suratun, a saukar musu da wata sura. Wannan zamiri na hum ɗin nan, malamai Allah ji kansu da rahama suka ce, da aka ce an tunazzala alaihim suratun tunabbi'uhum fi qulubihim, kaga lamirai guda uku. Waɗannan lamiran guda uku sai malamai suka tattauna ga waɗanne ne za a mayar da wannan lamirin. Hal turaddu damir dama'ir ila almu'minina aw ila almunafiqin? Za a maida lamiran zuwa ga munafikai koko zuwa ga mummunai? To wasu malamai sai suka fassara da cewa yahdharul munafiquna, munafikai suna tsoro an tunazzala alaihim, kar a saukar wa mummunai, him ɗin nan sai koma mummunai. Wato an tunazzala alal mu'minina, kar a saukar wa mummunai suratun, wata sura daga cikin Qur'ani, tunabbi'uhum bima fi qulubihim, ta ba da labari bima fi qulubihim, da abin da ke cikin zukatansu. Su suwaye? Su ai munafukai. Ina fatar mun gane. Kaga lamiri na farko sai ya zama na mummunai, lamiri na biyu sai ta zamanto na suwaye? Na munafukai. Qul istahzi'u, Allah ta'ala ya ce ka ce musu ku yi ta izgilancinku, amma ba umarni ake musu ba, sai dai tsoratarwa. Wannan ana ce amru tahdidi. Qul istahzi'u, ku ci gaba da izgilancinku, inna Allaha mukhrijum ma tahzarun, Allah zai bayyana abin da kuke tsoro nan, abin da kuke tsoro ya bayyana na cewa ku munafukai ne, Allah Tabaraka wa ta'ala zai fito da shi. A wannan aya, Shehul Mufassirina Al-Mufassirul Ifriqi Abdullahi Gwandu, Allah ji kansa da rahama, a cikin littafin Safi Diya'ut Ta'wil ya ce kai wannan a damiran fa suna halatta a iya maida su zuwa ga mummunai kuma a maida su zuwa ga munafukan. Kowanne idan ka ɗauka lamirin zai iya ɗaukawa. Ina fatar mun gane. Amma wannan tafsiri da kuka ji yanzu na kawo, tafsiri na biyu, shine tafsiri da malaminmu, Allah ji kansa, Allah kara masa tsawon kwana da lafiya, Malam Ahmad Umar Helele, a cikin littafin Fathul Basir fi Mushkilatit Tafsir, ya ce wannan ita ce tafsiri da malamai suka fi rinjayarwa. Yahzarul munafiquna an tunazzala alaihim, ay alal mu'minina, sai zamanto him na farko lamirin na mummunai ne. Suratun tunabbi'uhum ta ba su labari su mummunan, bima fi qulubihim, ay bima fi qulubil munafiqina minan nifaq. To kaga wannan ko idan ka ɗauka zaka ga ayar ta fi fitowa a haka. Muna roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala ya kara waɗannan malaman lafiya. To jama'a, kullum in ka ji mutum yana tsoro, to abun da ya ɓoye sharri ne. Wanda ya ɓoye alkhairi baya tsoron a bayyana wannan alkhairi, haka ne? Amma in ka ji mutum yana tsoron a bayyana sirrinsa, to in ma munafiki ne ko arni ne, ko arni ko munafiki. To shi munafiki kuwa kullum yana tsoro kar a bayyana abun da ya koyar na sharri Saboda me? Idan aka bayyana wannan sharri din, to duk duniya za ka ga mutane suna kyamarsa. A zahiri idan kuka duba waɗanda suke kirar kansu Ashabul Kahaf, sun kamatu da waɗannan Ashabul Kahaf ɗin? Sun kamatu da Ashabul Kahaf? Ba su kamatu da Ashabul Kahaf ba. Me Ashabul Kahaf suka yi? Allah ya sa tarihinsu a cikin Ƙur'ani. Da'awa sun tabbata akan tauhidi. Haka ne? Suka ce lan nad'uwa min dunihi ilaha laqad qulna idhan shatata haula'i qaumun ittakhazu min dunihi ilaha aliha laula ya'tuna alaihim bisultani bayyin. Kalmomi ne na tauhidi suka yi riko da shi. Allah ta'ala ya sajjala sunansu a cikin Alkur'ani mai girma. Ku duba daga kafin zuwar Annabi Isa alaihi ko bayan Annabi Isa alaihi salam zuwa zamanin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Amma har gobe ana karanta tarihin saboda mai riko da suka yi da tauhidi. Amma ta yaya za ka zagi shugaban masu tauhidi ka ce kuwa tauhidin kake riƙe da shi? Tuhibbu aduwi summa taz'amu annani sadiquka innal hubba minka lawazibu. Kana tare da makiyina kuma kana cewa kai masoyina ne, wannan soyayya din tana da nisa. Saboda haka wannan baya taɓa tabbatuwa a ilimi kai ko a jahilce. Idan aka ɗauki wannan aiki da suke yi na ruguje abin da Annabi ya zo da shi, inda za ku gane mutanen nan ba Allah suka nufa ba. Hadisi na Isra'u da Mi'raj, hadisin Isra da Mi'raj, hadisin Anas bin Malik, hadisi ne wanda malamai suka ce hadisi ne mutawatir. Karfin hadisin ya kai hadisi ne kai mutawatir, amma ba su yarda da hadisin Isra'i da Mi'raj ba. To idan mutum ya ruguje labarin Isra'i da Mi'raji, me yake so ya ruguje? Alƙur'ani. Ina fatar mun gane. Domin Allah sura su kutum da guda Allah ya buɗe sura da labarin Isra'i da Mi'raj. Subhanallazi asra bi abdihi laylan min al-masjidil haram ila al-masjidil aqsa alladhi barakna hawla. Idan mutum ya rubuta wannan tarihi din, to ƙoƙarin rubuta Qur'ani yake yi. Muna roƙon Allah ta'ala ya kare mana imani. Har alaran ma aya ɗaya ne.
ولئن سألتهم ليقولن إنما كنا نخوض ونلعب قل أبالله وآياته ورسوله كنتم تستهزئون لا تعتذروا قد كفرتم بعد إيمانكم إن نعف عن طائفة منكم نعذب طائفة بأنهم كانوا مجرمين.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wala in sa'altahu, da za ka tambaye su, su waɗannan munafukan da suke sukan Qur'ani, suke sukar Annabi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallama, la yaqulunna, da za ka ji za su baka ansar da cewa inna ma kunna nahudu wa nal'a, kawai muna kusawa ne mu yi hira irin hira na matafiya, wa nal'abu, kuma muna wasanninmu ne kawai. Kul, to ka ce musu, abillahi, yanzu da Allah kuke yin wasa, wa ayatihi, yanzu da ayoyin Allah kuke yin wasa, wa rasulihi, yanzu da manzon Allah za ku yi wasa. Abillahi, da Allah, wa ayatihi, da ayoyin Allah, wa rasulihi, da manzonsa, kuntum ta'tabi kuntum tastahzi'una, da su ne kuke yin wasanni.
Kuke izgilanci. Allah ya ce la ta'tazuru, wallahi kar ku ba da yankan hanzari. La ta'tazuru, kar ku ba da uzuri, kan kafartum ba da imani, kun kafirta bayan da kuna da imani. Inna afu an ta'ifati, idan muka yafewa wasu ɓangare, a wata kira'a, kira'ar jumhur, in ya'fu an ta'ifatin, a kira'ar Asim in na'afu an ta'ifa, in muka yafewa wasu ɓangare daga cikinku, minkum, daga cikinku, nu'adhib ko tu'azzab ta'ifatun, za a yi azaba, tu'adhib ta'ifatan, za a yi azaba ga wasu ɓangare, bi annahum kanu la mujrimun, saboda sun kasance masu manya-manyan laifuka ne. A kira'ar Asim shine nu'adhib ta'ifatan bi annahum kanu mujrimin. Waɗannan mutane, kamar yadda muka karanta daga cikin littafin Imaduddin Ibn Kasir rahmatullahi alaihi, hadisin Ka'ab bin Malik, hadisin Malik, Ka'ab bin Malik, wanda suna tafiya a hanyar Tabuka, sai suka munafukai, ana dawowa daga Tabuka, munafukai sai suka kasance suna hira. Daga cikin hiransu sai suna cewa wallahi hafizan Alkur'ani nan, hafizan Ƙur'ani daga cikinmu su ne suka fi kato-katon ciki, in an zo cin abinci ba sa sauƙi, kuma su ne ajbanu, su suka fi tsoro inda liƙa, lokacin da za a yi karon batta. Su ne kaza, su ne kaza, suka yi taɓatanci ga hafizan Alkur'ani. Jama'a, ku fahimci abin da kyau. A nan hafizan Alkur'ani suka kira. Waye hafizin farko? Shine manzon Allah. Kuma a lokaci da mutane suke so su karya ku, to malamanku za su ɗauka, sai su ɗauko muku malam wani, sai su sa muku karatunsa, su ce muku to malam wani bai iya karatu ba. Daga kun bi su kun ce yuhu, e lallai wani ba karantacce ba ne, kuka mara musu baya, kun karya kanku da kanku. Jama'a, muna ganewa? Sai a ɗauko malami daga cikin malamanku, sai a ce malam wani ai bai iya karatu ba, malam wani ɗan bid'a ne, malam wani ba malamin sunna ba ne, da'awar sunna kawai yake yi. Jama'a, kuna ganewa? Kuna mara musu baya, shikenan an riga da an karya ku da haka. Wannan shine abin da yake faruwa, wadda yau ake samun wasu shabab, matasa 'yan uwanmu da suke tasowa a wasu yankuna daga cikin arewacin wannan ƙasa, suke da'awa irin da'awa ta fitar da malaman sunna daga cikin sunna, da'awa ta fitar da malaman sunna daga cikin sunna. Sai ka ji ɗalibi ya tashi ya ce maka Malam Mahmud Gumi, Allah ji kansa da rahama, ba malamin sunna ba ne. Ya ce maka Malam Umar ɗan Meshiya ba malamin sunna ba ne. Malam Ja'far malaman bidi'a ne. Malam Albani malaman bidi'a ne. Ina fatar mun gane. Wai sun faɗi wasu fatawowi waɗanda waɗannan fatawan ba fatawan malaman sunna ba. To idan ka ce Malam Ja'far ba malamin sunna ba ne, daga cikin malaman baya waye ka bari? Jama'a, mun gane wannan? To irin shi ne yake faruwa yanzu, irin wannan za ku same su a wasu yankuna daga cikin arewacin Najeriya, wanda yanzu sun fara ƙarfi, da'awar har ya fara tinkarar wannan yanki, wannan jiha tamu. Za ka ga mutum ne wanda kake ganin shi sunni ne, kana zaton salafiyun ne, amma kuma sai ka zo ka samu yana magana, shi yana wai Yana ɗaukar ka'idar jarhuwar ta'adil yana ɗaurawa akan malumar mu na yanzu. Sai a ce malam wani ba malamin sunna ba ne, tunda ya ce kaza da kaza a karatunsa ba malamin sunna ba ne, ko tunda ya wafaka wa su wane da wane ba malamin sunna ba ne. Daga cikin irin wannan maganganun ne wani kwanakin baya ya faɗi cewa wai malam Dr. Sani Umar Rijiyar Lemo ba malamin sunna ba ne, wai ba malamin sunna ba ne. To waye ne malamin sunna tsakaninku da Allah? To waɗannan fauda, irin waɗannan tarukucin bai kamata a ce sun zo mun karɓe su ba. Abun da ya wajaba a kanmu yanzu shine mu yi karatu kuma mu yi imani da abin da yake na ilimi kawai. Amma irin waɗannan da'awa ɗin nan, irin waɗannan tarukucin da'awa ɗin bai kamata su zo mu karɓe su ba. Dan da'awa ce da asalinta an kirkire ta ne saboda a rage mana ƙarfi akan wato da'awa ta sunna da ake yi. Idan kuna bibiyar ƙasashen waje za ku ji irin su manyan maluma, za ka ga faɗan ma ya kai makura yanzu. Sai ka ji an haɗa wa wane da sisa, an kulle shi kullewar rai da rai a kurkuku akan irin waɗannan ɗin. To ga su Allah Tabaraka wa ta'ala ya fara jarabar mu da su a wannan ƙasar mu Najeriya. Muna roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala ya dace da mu, ya shiryar da mu. Ababe da manyan maluman mu suke yi a sama na yin rudud wa junansu, wannan ba abin da ya dame mu ba ne. Mu shagaltu da abin da ya shafe mu na karatu, mu yi riko da shi, mu san menene muke ciki kafin nan lokacin mu ma ta yi mu bar wannan duniya din muna cikin aminci da goshin lafiya a cikin wannan addini. Wannan shine abin da za mu rufe wannan karatun namu na yau da shi. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Hadha huwa ma indi wa billahi tawfiq. Subhanaka allahumma rabbana wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayka. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Hadha huwa ma indi wa billahi tawfiq. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.